Shi ya ce, "Me ya faru?" Bata amsa mishi ba, ta sake jaddada mai da gidan nan zan bari. Dan murya sha kafin ya ce, "Ba inda zaki, baki da inda ya fi nan. Ni a matsayina namiji ban bar gidan nan ba, ke ma ba za ki bar gidan nan ba." Kuka ta fashe da shi, ya matso gare ta ya janyo ta jikin shi ya rungume na shafa bayanta alamun lallashi. Ya so magana a hankali, "Sadi, komai zai wuce." Bai ƙarshe magana da ya so mata ba suka ji ana rafa salati a bayansu. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan makaho. Kan kake runguma haka kana shafa mazaunanta?" Cikin tashin hankali suka sake juyawa suna kallon Anti Shafa'atu matar babansu. Bambamin da dawoyi ne ya saka mutanen gidan suka farfito. Anti Shafa bata bar tafa hannaye tana jifansa da mugayen kalamai ba. Jikin Sadi na bari ta ƙara sagunta ta ce, "Anti Shafa'atu, dan Allah ki haƙuri, wallahi ba wani abu ba ne, kin manta yaya zai yayana ne muharrami na shaƙiƙi na." Hannu Anti Shafa'atu ta sa ta bigi bakin Sadi ta ce, "Yi min shiru munafuka, yau ka fara shafar juna kuna iskanci." Ramman kas ya ɓaci ainin, misu lokacin da ya wani tsalle bai shaƙo wuyan Anti Shafa'atu ya dangana ta da bango. Bisa ke da bakakar mutuwa take tana jin azaba ta ce, "Dan makaho, kashe ni za ka yi. Hurci min uban shi." Kamar umarin ta yake jira nan ya fara dukan shi na kai mai naushi ko ta ina. Ko motsi bai ba illa ƙara matse hannunsa da ya auyanta. Fati da Anna suka rufe Sadiya da duka. Durƙusa ta tana kuka ba su bar dukanta ba. Kukan da ya tsananta, har yanzu su ba su bar dukan shi ba kuma bai sake ta ba. Kukan da Sadiya ke ne ya sa shi sakin Anti Shafa'atu ya ƙara sagun su Fati. Ya binciko sai yana kai musu duka ko ta ina. Assalamu alaikum 'yan tsakar gida, barkanmu da wannan lokaci. Ya jimirin saurare, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. Da fara kafin na ce kuma ina mai ba da haƙuri kamar yadda na saba gare ku 'yan tsakar gida, bisa ga dogon jinkirin da aka yi ba tare da kun ji ni ba. Wannan kuma hakan ya faru ne sakamakon dalilai guda biyu zuwa uku. Kamar yadda na ba da sanarwa kuma kuka sani shine an yi biki na a watan da ya gabata, wanda nace sai bayan biki za mu ci gaba da labari. Baya ga haka, tun kafin nan daman na sanar da ku cewa mun samu matsala a wancan tashar mu ta Limamin Tsakar Gida, wanda har yanzu tashar bata dawo ba. To bayan na gama hutun da ɗebo kaina da zan zan dawo karatun novel kamar yadda aka saba. Sai zama da cewa ƙoƙarin da muke na dawo da wancan tashar bai dawo ba. Kuma a so samu na so a ce a wancan tashar na cigaba da labari kamar yadda muka saba. Amma kuma iya bakin ƙoƙarin mu hakan bai yiwu ba. Wanda wannan shi ya kawo jinkirin da aka kawo yanzu ba a cigaba da labari ba. Iya ƙoƙarin da muka yi na ganin mun dawo da wancan tasha ta gidawa yasa na haƙura na yanke shawarar cewa zan cigaba da labari a wannan tasha kafin daga bisani mu cigaba da ƙoƙarin dawo da wancan. In ta dawo za ku ji inda za mu koma mu cigaba da labari a wancan tasha kamar yadda muka saba. A yanzu haka ina mai albishir ɗin sanar da ku cewa a gobe da yadda Allah za mu fara kawo muku sabon labari mai suna Ɗan Makaho a wannan tasha ta Tsakar Gida. Da misalin ƙarfe 8 na dare agogon Najeriya da Nijar. Wanda kuma ina mai muku albishir da cewa labari ne da zai matuƙa ƙayatar da ku fiye da labaran da kuka saurara a baya. Domin marubuciyar ta baje basira ta yi abin da ya ɗauki hankula sosai a cikin wannan labari. Wannan labari da nake muku albishir mai suna Ɗan Makaho, marubuciya Bibi Isa ce ta rubuta, wacce na san wasu kusan santa a duniyar marubuta wajen iya tsara labari mai matuƙar ma'ana da ɗaukar hankali. Labari ne na soyayya mai matuƙar ɗaukar hankali da sa nishaɗi, wanda kuma ina mai tabbatar da cewa za ku ji daɗinsa da yadda Allah. Baya ga haka, na ɗauki matakan gyara da shawarwarin da aka bani na yadda labari zai inganta. Zai dinga zuwa kuma akan lokaci ba tare da ana kai tsakar dare ba tare da labari ya zo ba. Haka kuma ba tare da ana samun kwangaba baya ba. Ina mai tabbatar muku da cewa da yadda Allah idan har ba wata gagarumar matsala ba, sai matuƙar wahala a ce lokacin da aka saba zuwan labari ya saba ba tare da ya zo ba. Domin na ɗauki dukkan matakan gyara don gyara matsalolin da aka samu a labaran da suka gabata. Da fatan za ku ba mu haɗin kai ku ci gaba da kasancewa tashar Tsakar Gida. Ku ci gaba da like, comment, ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi, gami da yabawa. Ku kuma ci gaba da kasancewa da tashar Tsakar Gida. Na gode, na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin Tsakar Gida.